Suna baka ji mutane suna ta magana akan Buhari yan arewa kaɗai yake kama ba? Ai yan arewa ana kama su, ana tona asiri. To waye ɓarawa? Shi ɗan arewa akan kuɗi zai iya komai. Duk duniya ba inda ake wasa da kura sai arewa. Duk iskancin Indiya baka taba ganin ana wasa da kura ba ko a fim. Amma a nan ake wasa da kura don a samu kuɗi. Ala gafata mala. To ashe kaga duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da natsuwa, ka je ka samu malami ya gaya ma Allah. Malami. To amma yanzu malaman da ya kamata su faɗi gaskiya duk sun koma gindin gwamnati. Su ne gidan mai kuɗi, ala zari, ala buɗa, ala yalwata, ala ƙara kauri. Yanzu da suka shirya kwamati na hana wa'azi a Kano, ni kaɗai na warga kwamati da yake ba na Allah ba ne. Ni kaɗai na warga shi a ɗan bushen da ka ganna a haka. Manyan malamai suka rada rawani, ya za a kafa ƙungiya, za a gwada masu wa'azi. Kaji wai sai an gwada mu, sai ka ce mai mori. Duk malaman da ya ce sai an gwada mai wa'azi da rawanin sa gara tiri kwatan a shawo. Wallahi da rawanin sa gara rangwadar. Eh, duk a nan Kano suke kulla kulla, kuma ni yanda na illa dan garin ne. A inda na gama da su in ne rabka sai a ga ɗan nan ne. Balle kai man godin badala. Uban da ya haifi ubana, kakan ubansa, wan ubansa, kanan ubana, babansa, kakan ubana, kanansa, wansa, wanda ya haifi ubansa, to baban ubansa ma kanansa, wansa, wan kakana, kanansa wanda ya haifi ubansa, baban ubansa ma jikansa, wansa, kanan kakan ubana ma wanda ya haifi ubansa, wansa ma kanansa, jikan kakansa wanda ya haifi ubansa, to kanansa ma ba Kano ne. Arna makiya Qur'ani. Kuma ni inda duniya take burge ni da ke za a mata za a je lahira. Sai ka tara, ka tara a garin hawa bene ka faɗo. Ehe, ɗarab ɗarab, ka ji ke Alhaji ya faɗo sai asibiti. Da an kai ka likita sai ya auna ka ga ka da tsoron mutuwa. Duk mai kuɗi ba a masa hirar mutuwa. Ka je gidan mai kuɗi kai hirar mutuwa. Sai Allah Alhaji daga jana'ida maki ta zai kai kar har kai mana iskanci. Da an kai ka likita sai ya firgita ka, ya ce ai inna la S S S S it's dangerous. Sai Allah zai Allah ya kiyaye. Ka samu matsala amma za ka warware, sai dai kuma dole a kafa ma doka. Za a baka magani ka duka sha, amma dole ka kiyaye wajen cin abinci, kar ka dinga cin kaza. Banda zaki, banda maiko, duk abu mai sanyi kar ka sha, kaga ya ƙara saka. Ah, to kana da kuɗi, in likita ya so ya wulaƙanta mai kuɗi, ta zai a samu zogale ya fi kaza. A gidan uwarka zogale ya fi kaza. Har ka ji wani shege a rediyo wai zai faɗa falala zogale, ba abin da zogale yake banda maganin yunwa, shi ma sai ya ji kuli. Inna lillahi. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, ya ranka ya daɗe, duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna. Shi yasa kowane tsinanne sai ya gina masallaci. Gidan man miliyan 100, masallaci shago ɗaya, ɗan ƙuba haka ɗan gekara, ana gina masallaci. Masha Allah, an gina an hatama. Allah kawai da ka gina masallaci sai ka tafi aljanna. Ka miƙe a lahira ce, Alhaji mai Alhaji ne mai gidan mai, to ka gina masallaci ko to ba komai, tafi aljanna. Ai ka gina masallaci. Saboda ɗanki dahuma ne kai. Gina masallaci shine addini. Duk ɗan arewa yana da matsalar masallaci ne. Duk wanda ka ji ya ce muna da matsalar masallaci a arewa, munafiki ne. Dan mitsi ɗin gari juma'a uku, yar unguwa karama ala saka jami'i bakwai. Ka sai buhun shinkafa miliyan 1, buhun dawa miliyan 1, buhun gero miliyan 1, buhun suga 500,000, buhun tsamiya 500,000. Ka ware kamar miliyan 10. Ka zo ka duba talakawa kutiyoma. Yanzu wani a nan kutiyoma ne sai ya fito zai samu na yau. Ruwa da rana ba rahama ba ne, a gun wani masifa ne sai ya kasa zai samu na tuwo. Duk inda ya ga hadiri a kasuwa kamar an ji kabiri, zai shiga masifa in an yi ruwa. To irin wannan ka samu talaka a tuntsuro masa buhun gero, a tuntsuro buhun dawa, a tuntsuro mai masara, a ɗan tuntsuro mai rabin buhun siga da rabin buhun tsamiya, a bashi 20,000 ya riƙa cefane. Cap! Ya fi ka gina masallacin miliyan 100.
Ehe, ko sha kai Allahu Akbar sai ka tuna tuwo. Inna lillahi. Ni ne na tada sallah haka Allahu Akbar sai ka tuna gitiri. Za ka iya sallar? Daga tsayen za ka ce assalamu alaikum. Ka ci abincin kai ƙin sannan kai sallah a natse. Daga nan har Madina haka karatun yake. Wanda bai yadda ba ma ubansa. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, ranka ya daɗe ya ta aljanna ana sayanta da kuɗi. Ƙaruna mugun ta iya ba a sayar mai ba. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, ya Alhaji kama sallar duniya kama sallar lakira, ita aljanna ta mai rabo ce. Duk wanda zai kwanta bacci idan yi lafila raka'a biyu ranar alkiyama ka faɗa da ka faɗa da annaba za su aljanna. Allah lafila raka'a biyu ya kujera da annabi. Sayyidina Ali biyo ku a baya, su Umar, su Muawiya, su Lawi, su Aisha, su Hassan da Usaini, da kai kai lafila raka'a haka.
Wane mutum?
Lafila ai ko Qur'ani ka rubuta ba za ka raba annabi ba, kana da lada amma kusa da annabi ma ba za ka ba. Lallaba ku ake dan ku samu lada, kai dan banza ku jira kai da annabi.
Wane mutum?
Wanda in an baka labarin sahabban annabi za ka ce duk inannu ne mu.
Ba kaɗan ba wallahi kana.
To me muke wa Allah? Kowa zagin kowa yake a Najeriya. In ka je fada sarakuna za ka ji suna mutanen banza ba sa bin doka. Mu mutane mana sarakuna ba adalci, masu kuɗi suna talakawan banza, talakawa suna masu kuɗin banza, yara suna manyan banza, manya suna yaran banza, jahilai suna malaman banza, malamai suna jahilan banza. Ɗan kasuwa ibaje kaya ina sayarwa Alhaji, in ka taya ba ku shirya ba, in ka tafi sai ka zaga. Allah ya tsine masa ya cika tsada, shi kuma ya ce Allah ya tsine ma ka cika san banza. Allah ya ji kan mahaifa. Sallar da muke kotan kurciya, yanzu da za a cika masallaci a yi ruku'u a yi sujada, ₦1000 wani ta biyo santsan aljihu, wani in ya danke ta duk caje shi Allah ya karɓi sallarsa. To baba, magana ta ƙarshe da yake akan hanya nake zan wuce gida. Don Allah kar ku tafi wuta, kar ku je ku to me ya kai ka? Yanzu talaka sai ya mutu ya tafi wuta, to me ya kai ka? Taka ce? 40,000 za a tasa sai an shiga ɗaka. A yi ta shawara akan 15,000. Sai ka gama noman bikin yarinya ya cinye dawa ka ƙara firgita kuma. Me ya kai ka wuta? Malam, ana ma maganar wani kicin ɗin da yake dafa abinci ya fi kadaraka. Yanzu kwanan nan muka je gidan Alhaji Gamba a nan Abuja Santaran Mos. Ishe algafata malam, don Allah mu je a yi man addu'a gobe zan tari. Ban ɗaki ne a gida amma har da AC. Kana kashi AC tana hura ka. Kashin ma in ka gama alƙur'an ba da hannunka za ka wanke ba. Allah ya tsinewa mai ƙarya. Wata na'ura za ka danna haka sai wani abu ya fito su yana watso ruwa yana wanke mata kashi. Kada ka wahala a duniya, amma ni ban yarda da abin ba. A ka ya daba na gargajiya abin da na ga kasan abin ƙarfe ne silba saman soso sosan ya faɗi ya farke ma. Inna lillahi. Talaka iba Allah, yanzu ka kalle mu kamar an ji biri. Ha kurin za ga mutum ina tafiya a ji kamar kiransa ake. Rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Kuma ta ƙarfin tsiya so ake a goga Buhari bakin jini, ta ƙarfin tsiya. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa akwai mai a Najeriya. Wallahi tallahi duk abin da ka sani akwai a Najeriya. Giran din ma da kaji ana ƙasa ba kuɗi, ƙasar da kuɗi. Duk giran ɗin da Buhari yake aikowa billahi allazi baya samun ƙananan hukumomi.
Gaskiya ne.
Kuma duk wannan gwamnonin na arewa wanda suka shiga rigar Buhari suka ci zaɓe, to ma haɗu a memori.
Ana memori malam.
Eh, an daina sak. Na rantse da girman Allah sai dai kowa take ta ƙwace shi. Dama wasu guguwa Buhari suka bi. In banda Buhari ya ce sak, wallahi wani ko a doron uwarsa ya tsaya ba zai ci ba. In Allah ya yarda wannan gwamnonin namu na arewa in an doka ganga siyasa sai sun gane ba su da waya a gindin akwatu. Eh, ai jiya haka na faɗa wani ƙato shigo, malam ka san ko ni waye? Na ce mani ne kai. Kai dan banza, kai da kake gudun masifa nake biya mata mota.
Akan wa'azin nan har Abuja aka gaina akan na ce taki ya fi foliyo. Taki bai fi foliyo ba, dan mijin rabin kwanan dawa ya fi foliyo da kuɓewa naira 30 dan ubanka. Iya wannan na faɗa aka kai na Abuja. To ai ba a san gaskiya, sun Nuhu Ribadu suka kunno wuta. Wai har da a labarai an samu nasara kama jikan malam, wai an samu nasara. Amma da ke Allah almusawwid ne, lauya lauya wanda ya tsaya man lauya 11, har da lauya mai zaman kansa da na gwamnatin. Ita kanta alƙalin mace ce, Zainab. Wani lauya ya kalle ta yi turanci, kai ban taɓa jin turanci irin wannan ba. Wasu na ce kai ina jin wannan ba nan bane. To ita kanta alƙalin da muka yi ido huɗu ta ce to kamar yadda lauya ya faɗa, Alhaji Abubakar Jikan Malam kotu ta fuskanci yana da ƙarancin lafiya. In dai a haka za a dinga kawo shi ana mai da shi a koda yaushe zai iya mutuwa. Saboda haka an ɗaga shari'an nan shekara 30. To ya za ka da ne kuma ni ko mafiya kake ba wani nama ba. Wallahi ko yanka na kai da waya in cika langa. Kuma baba ka san wani abin mamaki? A zuciyarka an kaje baka so na sai ka daɗe baka samu kuɗi ba. Dan a so ni ne. To ai annabi ya ce kai wa'azi da hikima. Kada ka ba tare kana wa'azi a uzu billahi ba za a tashi lafiya ba, ina dan sanda to me yawa. Bala ana ma maganan masu sace bajet ɗin shekara 18. Yanzu kwanan nan Buhari ya kama wani mutum, shi kuma da yake ɗan gatara ne. Kuɗin da ya sace shi kaɗai in zai shekara 100 yana kashe miliyan 100 kullum, kuɗin ba zai kare ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da girman Allah. Dukkin Allah irin na Bature da aka yi hira da na Bature a Ingila, shi ta ya yadda akwai Allah amma yana Najeriya. Shi ya yadda akwai Allah amma a Najeriya yake. Aka ce mai isa ya ce ba. Ya ce a nan Ethiopia Habasha aka ƙara kuɗin burodi kwana 9 ana zanga-zanga, amma a kwashe bajet ɗin shekara 18 kuma 'yan ƙasa su riƙa bacci. Har da manshari. To ni inda duniya take burge ni da za a mata za a je lahira, amma da ba za a mata ba, da ba za a je lahira ba, da ba hisabi a lahira, to da wasu sun raku wasu. Taki ya fi ƙarfin talaka. Kuma duk rubabbun malaman ku sun ki faɗa gaskiya, sai dai su bi gindin gwamna ƙaton jahili wanda ko da a dakar shi ba zai iya talawa izu 10 ba, ku dinga ce mai kadimin Islam. A ƙure gurgu da dorina a dinga tafka guragu da makafi, almajirai a ɗiba, shi ne kadimul Qur'an dan mijin uwarka. Gurgu mai bara a ƙure masa gudu a dinga tafkasa da dorina, algafata mala. Gurgu wanda Allah ta yi almajiri ba maka da ke shi ba, tsara ma Allah ya ce ka aiwa almajiri. Amma ku dinga dukan guragu da makafi, wai kuma ku ce wai kadimin Islam saboda tsaba kwaɗayi. To ni inda duniya take burge ni, kuma mu ma talakawan ka san abin da zai kona ma rai, da yake mu ma rabin matsinannu ne. A maza ba za a ba wani 20,000 ya tafi kowane gauta ya ce an raba taki. Ni ne Ado mazabar daɓa kere, an raba taki, mutanen Kanwa, Garkiya, Caro, ba baya, Madi da ɗan sare da tsangayen mato da na huce da gidan luri da rumfar shehu da an raba taki, wasu ma a kwari suke raba takin. A kwarin inna lillahi. To kar ku je ku tafi wuta baba. Ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, zikiri, salatin manzan Allah. Amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta, to ka taho a gyara, ka tafi a alakoro. Bahaushe ma ya yi hadisi, idan baki ya ci, in baki ya ci, dole ido. To ai abin da ya sa kaga wata uwar aka bamu. Mu yanzu da dan kuɗi muke wa'azin ma yi wa'azi. Duk wannan malaman mai girma Buhari kansa sai da ya ce Alhaji Abubakar Jikan Malam.